Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine darasinmu na uku akan tafiya ko kuma tafiye-tafiye, amma wannan zai mai da hankali ne darasin akan alghaib, wanda baya nan ko kuma wanda ya yi tafiya ba a san ina yake ba, ko kuma irin wanda ya fita ɗin nan an rasa ina ne yake. Saboda haka za ka ga darasin ma gashi na rubuto shi, alghaib hal huwa hayyun aw mayyit kenan, darasin da zamu yi kenan. Wa mata yarji, kamar yadda anan ma na dan rubuta yanzu, da sauran kuma ƙarin bayanin wanda yanzu zan mana bayanin a fayyace. Darasin yana da amfani ta yadda abubuwa suka yawaita a yanzu. Wani nashi ya fita bai san ba yana raye ko baya raye, yana hannun mutane ko kuma a'a yana wani guri ne ya ɓoye kanshi, da abin da ya kama da haka nan. Zaka fahimci haka a cikin wannan darasin in ka bi a hankali ka gane ina aka nufa insha Allah. A farko kai tsaye amsar tambaya, shin hal, gashi misali alghaib hal huwa hayyun aw mayyit. To yanzu anan baka gane ba yana raye tsawon shekaru baya nan, ko kuma tsawon watanni, ko kuma tsawon kwanaki, shin yana raye ko kuma yana mace? To wannan tambaya ta farko. Bayan tambaya ta farko sai ka zo kuma bayan ka samu in yana mace, to kenan ba wani ƙarin bayani. Amma in ka samu yana raye, abu na gaba shine wa mata yarji'u idza kana hayyan. To yaushe ne zai dawo wurin ahalin shi, ko kuma yaushe za a same shi in ya kasance yana raye? Tambaya kuma ta uku da ban rubuta ba ita ce, shin yana hannu ne ko kuma a'a yana wani gari sananne, ko kuma wani guri yake ɓoyayye wanda shine ya ɓoye kanshi, ko kuma a'a inda yake jeji ne, ko kuma wani guri ne ma wanda shi da kanshi bai san a ina yake ba? To a cikin wannan darasin insha Allah duka zan mana wannan bayani. Abu na farko sai mu fara da tambayar farko, wanda ita ce sai an same ta sannan za a nemi na gaba. Shin yana raye ko yana mace? Tambaya kenan. Kai tsaye abin da zaka ɗauka da farko anasir, ko kuma in ce unsur, unsurun nari wal hawa'i. Zaka ɗauki an ce unsur nasara, wannan wanda ya buɗe na nari, kuma ba na ɗaya ba zaka ɗauka, na duka shakalan zaka ɗauka. Duk inda nari ya buɗe to kana da buƙatar shi, sai ka ƙirga. Yanzu misali sai mu ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, yawwa, sannan nan da nan ɗaya kenan, bakwai dai zai tabbata. To za ka ƙirga ne har gidan 16, duk da cewa nan ba mu yi ba gidan 15 da gidan 16 saboda kare ƙasa ce ban zana ta bayan da ya kamata, na yi dai ne min babil misali. To kai in ka zo za ka ɗauka ne nari nari duka inda ya buɗe, inda ya zama masdud a rufe ba ruwanka. Ka ɗauki nari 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 duka sai ka ƙirga na duka ramlin. In ka ƙirga sai ka rubuta a gefe ka ajiye. Sannan sai ka zo ka ɗauki hawa'i, hawa'i nan kenan misali ɗaiɗaikun hawa'i inda ya buɗe za ka ɗauka sai ka ƙirga halo. Yanzu sai ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, to da abin da ya saura har zuwa 16, sai ka ƙirga in nawa ne. To yanzu sai ka ga nari da hawa'i wanne ya fi buɗewa, a nan za ka samu amsa. In ka samu nari ne ya fi yawa, to wannan ga'ib ɗin yana raye kuma zai dawo gida lafiya ƙalau, ko ma a ina yake, duk da cewa za mu je darasi akan a ina yake. To ko ma a ina yake zai dawo gida lafiya ƙalau, a jira lokaci, in nari ya fi hawa'i yawa. Amma in hawa'i ya fi yawa, kamar yadda mai littafin ya rubuta yadda na kwafo, a in zadar hawa'i alan nari, in hawa'i ya karu akan nari, halaka aw mata fala yarje, ya halaka wannan mutumin ko kuma ya mutu. In an ce ya halaka, kila ya shiga wani gurin da ba mafita ko da yana raye a wannan lokacin, ko kuma ma ya riga da ya mutu. Fala yarji, zai yi wahala ya dawo, ma'ana ba zai dawo ba. Bayani kenan akan ga'ib ɗinka yana raye ko baya raye. To yanzu in ka fahimci cewa yana raye, ma'ana a hawa'i an rinjaye shi, nari ya fi yawa. To mata yarji'u idza kana hayyan? To in yana rayan yaushe ne zai dawo? To wannan bayani yana da sarƙaƙiya kaɗan, mu duba a hankali. In yana raye yaushe zai dawo? Sai ka ɗauki gidan 15, sannan sai ka haɗa da gidan 16, ma'ana gidan da yake bayyana a nan da kuma gidan da yake bayyana a nan. A taƙaice da gidan 15 da gidan 16 sai ka aifa su. In ka aifa su sai su baka shakali guda. Ina fata an fahimta. To yanzu ka ɗauka misali a ce wannan shakalin ya bamu na nasara dakhila min babin misali. Yanzu sai ka lissafa adadin abin da ya kunsa. A nan lissafin da za ka yi, Duka za ka lissafe shi. Kaga yanzu nan biyu ne, nan biyu ne, nan ɗaya, nan ɗaya, sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kaga shida zai kasance. Ba asalin lissafin shakalin zaka duba ba, a'a, abubuwan da suke ɗigo-ɗigon da yake jiki. Kaga in nan ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zaka ce. To in wani shakali ya haifu tsakanin 15 da 16, zaka ƙirga abubuwan da suke jikin shi, a wanda ya buɗe da wanda bai buɗe ba. Kenan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. In ɗariƙi ne, huɗu kawai zaka tsaya. To yanzu wannan hudun, to in ma nawa ya kasance, zaka zubar 12 12 ne misali. Abin da ya rage sai ka tafi da shi. Misali kaga nan bai kai 12n ba, shida ne, sai ka tafi da shi zuwa gidan shida. Ka fara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai ka tsaya akan gidan da kirgenka ya ƙare. Ma'ana to gidan da kirgenka ya ƙare, misali kamar nan ne, kaga yanzu misali shida muka samu, a gidan shida zai tsaya. Sai ka ɗauko gidan shidan, sai ka aifa da gidan 16. A ƙarshe dai da gidan 16 ake so ka aifa shi. In ka aifa su, shakalin da ya baka sai ka duba in ya kasance nariya.
Abin da za ka yi, sai ka dubi shakalin ya sauka a gidaddajin nari ne ko kuma gidaddajin hawa'i ko kuma ma'i ko kuma turabi. Gidajen nari shine gidan 1 da 5 da 9 da 13. Hawa'i kuma 2 da 6 da 10 da 14. Sannan gidajen ma'i, buyutul ma'i kenan, 3 da 7 da 11 da kuma 15. Buyutul hawa'i kuma 4 da 8 da 12 da 16. Kenan sai ka duba bayanin, in ya kasance a nari ne zai kasance a kwanaki zai iya dawowa, hawa'i kuma a sati, ma'i kuma a watanni, turabi kuma a shekaru.
Abin da ke da matuƙar mahimmanci shi, saboda zaka iya ɗaukan wani lissafin na daban, kila ka ba shakalin asalin kimar shi ta nawa yake ɗauka. To amma a nan ba sai ka yi wannan wahalar ba, kawai ka ɗauki adadin da ya zo maka. In ɗariƙi ne, kawai ka ɗau huɗu, kar ka ɗau bazadahu ba biyu kaza a matsayin kaza. Wannan hanyar ma an kai za ta bulle, amma kawai ka ɗauki adadin da ya buɗe kaɗai, hukuncin ka zai fita. Yanzu in ka ɗauka ka zo ka buɗe ka biyu, ma'ana ɗan ɗariƙi ne kenan, gidan huɗu zai tsaya. Sai ka ɗauki gidan hudun nan sai ka buga da 16. Da 16 za ka zo ka buga. In ka buga da 16, sai ka dubi shakalin. In nari ne, kwanaki ne; in hawa'i ne, sati ne; in ma'i ne kuma watanni ne; in kuma turabi ya buɗe, shekaru. Hukunci na gaba shine, to a wane gari yake? A hannun wasu yake ko kuma a'a, yana wani gari babba sananne a idon kowa, kawai shine bai ga damar dawowa ba, ko kuma a baya da hanyar da zai dawo? Kamar in ka gane cewa a babban gari yake, kenan wani ɗarɗar ya fita. Amma in aka ce a wani guri yake wanda shi da kanshi ko kuma ba san asalin gurin nan ba, kila rigage ne ko kuma wani guri ne cikin jeji, ko kuma wasu ne marasa gaskiya suka tsare shi da abin da ya kama da wannan, to a nan zaka fahimci cewa eh, mutumin ka na gari saliman ko kuma a'a, yana cikin ɗarɗar a wani gurin da bai dace ba. To sai ka zo ka ɗauki gidan ɗaya da gidan biyar. Misali nan abin da ya sauka a fali'i da gidan biyar, kaga nan zai bamu inkis, gidan ɗaya da gidan biyar. Gidan ɗaya da gidan biyar zaka aifa. To sai ka dubi inkis ɗin nan, misali abin da gidan ɗaya da gidan biyar suka aifa nan, kaga inkis zai ba da. Kai naka ba inkis ba, in kai katari ne zai baka inkis. To in ma me ya baka, hukuncin da zaka duba, sai ka nemi wannan shakalin da ya fita tsakanin gidan ɗaya da gidan biyar, hal shin ya bayyana a ramlin duka ko bai bayyana ba? In ka samu ya bayyana, kaga nan inkis ne ya bayyana tsakanin gidan ɗaya da gidan biyar, sannan gashi an same shi a ramlin a gidan takwas, ma'ana a gidan shi. To in dai ya kasance ka samu shakalin nan a cikin ramlinka, to mutumin nan naka yana gari sananne kuma yana cikin ƙoshin lafiya. In dai ka samu shakalin a ramli cikakka, to yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana wani gari wanda yake sananne, ko ma dai wani gari ne, ba wani guri ba ne yake inda yake shi kan shi bai san ina yake ba. Ko da batan kai yayi bai san gida ba, to a babban gari yake kuma garin sananne ne a idon kowa. Amma ya ce wa illa falaisa fihi, in kuma ka rasa shakalin, ko da a baɗini ka samu shakalin, to mutumin nan yana cikin wani yanayi wanda ƙila yana wani gurin da ba sananne bare a idon mutane, ko kuma yana hannun wasu wanda baya da damar fita daga hannunsu. Ma'ana dai baya wani guri sananne, wani guri mashhuri. Amma in dai shakalin ya fito a ramlin, to yana guri sananne. Kuma sai ka bi bincike na baya da ne maka, sai ka duba a wani lokaci zai iya dawo gida, kamar yadda na bayani na nari da hawa'i da ma'i da turabi. Allah samu dace, sai a dage da addu'a.
Wannan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.